Wai kwana biyu wai ina ɗan liti ne? Ni anya ɗan liti bayan kai ya fara
Ni wannan mutumin ba fa gaskiya ko wannan mutumin ka kiyaye shi.
A da wani ba na zama
Ka ga mashin daidai da mashin da ya zo da shi ya wai zo raka shi waye waye, na cewa ni ba ruwa na, ka je ka sayar da ni.
To yanzu wancan satin kuma ni kuma a mota na gan shi.
To ka gani, to haka haka yanzu kamar kai yanzu ya ɗauke ka, ai za mu ka.
Ni nawa za a ce? To ai ƙarshen ta irin mun an ɗauka sai dai a ce to ku kawo abinci buhu 3 na shinkafa, katan ɗin taliya da makaroni, ai ni sai dai a dinga ban abinci. In ana satan mutane ana ci a kuɗi.
To ka kiyaye shi wannan mutumin da kake gani, in dai ɗan Litinin ba mutumin arziki ba. Ba mutumin arziki ba. Ka kiyaye shi na gaya maka. Billahi allazi la ilaha illa
A'a.
Assalamu alaikum.
Sai mu mutum.
A barku da Wallahi duniya yau na kasa gida.
Saukai yaushe kuma? Eh, haka na ji an abun nan.
Wallahi to ai kun san tun da muka rabu daga makaranta har yau ni ba nan kowa a cikin ku. Gashi ku ne abokai na amana. Da mun zauna mun yi abin nan.
Gaskiya.
Ai ban manta ba.
Rayuwa ta mai da Yana can.
Na monita da Allah monita.
Ni da mun kasa wannan ko a makaranta na ƙarshe wannan.
Allah sarki, na san Kai ai ina sauri ne gaskiya.
Wannan ba.
Saboda haka, saboda kun ga yanzu muna da meeting ma yanzu haka gaskiya. Saboda haka bana account In kuna da account number ba ne dan maku.
Kai, ga wata waya ta yi magana. Akawun yanzu akawun ya wuce da ciki na ai ba akawun ba ne.
Oh, wai na banki?
Eh, account number banki.
Ma dai aka he na ciki.
To ni Ni gashi ban da cash kuma yanzu.
Sai aljihuna.
Ma'ana ban da kuɗi a aljihu wanda
Ya hannu.
Oh, su ne ka
Ka yi magana ta ko?
Yanzu bari in kira wannan abokin nawa da Allah.
To.
Saboda kaga abokanai na mutunci wanda aka zauna zaman mutunci bare. Abokina da Allah, akwai abokananmu na wanda muka yi primary school gaba ɗaya, ka gane? Zai yawwa da Allah ina son zan tura ma 20,000, sai ka ba su 10,000 10,000 da Allah yanzu nan. Eh, ka tura min da account number naka. Saboda kai ma ka san tunda aka rabu ni ina Abuja yanzu nan na dawo, yau sati na ɗaya da dawowa ne ma. Amma yanzu kai oke kai Allah sarki POS kake yanzu? Allah sarki, rayuwa kenan. Shi yasa muka ce a dage a yi karatu, a yi karatu abokaina. Wallahi to ba matsala, insha Allah idan wani tallafi ya bullo ta nan federal government, insha Allah zan yi ƙoƙari a yi recruiting din. Eh, kar ka wani damuwa wallahi insha Allah. Okay, to shikenan. To shikenan abokina, ni zan lallaba. To masha Allah sai
Za mu biya.
Habibu ne.
Eh, Habibu mai POS. Eh, ku je ku same shi. Insha Allah zai ba ku 10,000.
Allah ya saka da sai mun zo yau ai za mu
Masha Allah.
Kana Abuja. Wai tun daga makarantar nan ka ƙara da uku ka yana cewa ilimi, ka ga ilimi da rana ko? To ilimi shi haka yake. In kai shi kamar me sai ka kai shi kuma a can gaba za ka tsinci riba.
Yanzu aka wata rannan ta ce gibin mun ma akawu ma akawu. Na dinga waye gibin, waye ni din, waye akawu.
Gani gani.
Ashe shi ita tana nufin na ba da kenan akawun tun daga shi ya magana akawun na
Yi to kuma ina son baka shawara ya ka rage munafurci. Ka ga bawan Allah nan ka
Ai muna mace da zargin sa na mugu ne. Ashe kaga mutumin arziki ne a birnin tarayya yake aiki. Kaga fa daɗin karatun kenan.
Ya yi karatu.
Isa na ce na ce ba
Gani nan sa ka rage munafurci. Ka rage munafurci.
ai san Allah da ma kai dole yanzu akwai ai yaƙi da jahilci.
To ai.
Ita ya kamata na koma. Ah, to na ga yanzu yadda yake ɗin nan babban nan yana aiki a Abuja nan, yanzu wata ran ya zo ce mu ka takardun mu ya zani ni ko takardar tsire ba ni da ita.
Ai kai ma da maka da ganin takarda da biro ban da zai ka jima.
Dama daga firamaren ma Gaskiya. Sai nan da muke zuwa mu share-sharen nan.
Ka gani? Ko munafurci dai in ba haka ba ba za ka ci gaba ba.
Yake munafuncin muke yi ba. Ka sai ko da ni aka sa ni dariya ma na rantse da Allah.
Kana ganin dama Kana ganin dama ta.
Ba dole na ga dama ka ba me ni bari ma ka.
A Kana ganin dama ta mutum. Bari.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni na ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya iska ne sai suka shigo da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Matsiyaciya kawai.
Wannan matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa. Astaghfirullah, astaghfirullah. Ilimin sa ya zama tushen ilimin shaitan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda ke tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar
Gidan hada-hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.
Ba za ki iya guduwa mu. Tashi mu tafi. Ko da ƙarfin tsiya sai mun tafi. Yarinya kamar wannan ka sata a gaba ka ce za ka riƙa damƙar ta, ina za ka yi ta? Na damƙe ta.
Wannan fa hijabin da nake sakawa mutunci na fa nake karewa da mutunci.
Da muka haifi 'ya'ya kyawawa sukan zo mana tamkar jari, amma ban da ke.
Ai kuwa zan kawo ƙarshen lamarin.
Tashi mu shiga ciki. Bayan da za a yi wa yarinya hukunci ko in ce ga abin da ya kamata da ita, kawai shi kenan suke.
Tsohon najadu, dama ashe neman ta kake yi? Na mare ka.
Kai baka da kunya ne?
Me matsalar ka da ni ne?
Kin ga muna abin mu cikin rufin asiri, babanki bai san halin da ake ciki ba, sai ki kin tona mana asiri ya san abu.
Ki kiyaye ranar da raina zai ɓaci. Ba na son ki ga fushina.
Ko kin san cewa Kamis bai dace da ke saboda ke mutuniyar banza ce.
Ƙaramar karuwa, ina za ki je?
Ni ba a raina ni kuma ba na raina mutum.
Kai ne mahaifin Ramlat?
Babu ke babu shi.
Na shiga uku, dan Allah abba ka bani. Ina son Jabir wallahi, kar ka hana ni Jabir.